Honorable Sa'idu Adamu, sai mu ce barkanka da kasancewa tare da mu.
Masha Allah.
Ana zaune kwatsam kawai sai muka ga ka tsige kanka daga waɗansu mukamai da aka baka a Najeriya.
Gaba ɗaya, eh.
Na zan ce ka tsige kanka.
Eh, gaskiya ne.
Me zafi haka bayan gashi an ce jam'iyyar PDP ta ce kaɗai za ta iya ƙalubalantar jam'iyya mai mulki?
A da ba.
A da, saboda me?
Eh, saboda sun ƙi yadda a zauna a gyara, a yi sulhu. Na ce turan da aka ce maka Eh, faɗan gaske, wanda an kwanaki ma national office namu na Abuja na Wadata House, ainihin headquarter PDP, sai da kasa 'yan sanda su kulle shi.
Faɗa ake yi?
Yanzu ran Alhamis ɗin nan sai da kulle ofishin PDP na Akwa Ibom.
A'a.
Saboda rikici. Chairman na party national zai ba da wasiƙa daban, sakataren jam'iyya zai ba da wasiƙa daban. A ta rikici. Za a yi zaɓe congress na local na jihohi a Kebbi misali, shi chairman ya ce ba za a yi ba, sakatare ya rubuta wasiƙa ce za a yi, kuma aka je aka yi. Kana zaune sai ka ce wai gwamna mai ci a PDP ya ce maka wai shi yana goyon bayan APC ne a gwamna, a shugaban ƙasa.
APC. Ƙasa.
Kai?
Akwai
Sai ka ji kuma sanata mai ci a PDP ya ce maka wai shi fa yana PDP 100% amma me yana goyon bayan coalition ne takarar shugaban ƙasa. Sai ka ji tsohon gwamna ya ce maka shi fa yana PDP 100% amma me yana goyon bayan coalition na a takarar shugaban ƙasa. To waye ne ke goyon bayan PDP? Wannan harkan ba za a ba da ni ba, wai kisa da azara. Na ce gumma in ba su waje. Ni ina son a je jam'iyya da za a kafa gwamnati, a ci ina da hannu kafa gwamnati don yan uwa da abokan arziki na a masu wani abu. Lokacin da nake majalisa, algat malam, da aka kafa gwamnati, hanyar ƙauyenmu da haka take, in an yi ruwa wallahi mun jira tun kaka da kakanni sai caɓe. Amma ni ɗin nan ne hanya aka mana hanya, aka kashe wajen miliyan 600.
A wancan lokacin ma.
Aka mana hanya kilomita 26. To wai yanzu a ce kuma wai tun wannan hanya har yanzu ba a mata gyara ba.
Tun wannan da kai?
To ya za a yi?
Yan siyasar da aka yi taimaka.
Sai a hankali malam, sai a hankali.
Sai a hankali.
Sai a hankali. To yisan ci a'a, ni zan tsaya in koma gehe in dan kallo in ga wace jam'iyya ce take da tsari da za a iya kafa gwamnati. Kila in na bita, mutanen ƙauyenmu da mutanen garinmu su samu wani abu. Mutanen da na ba aiki garin nan wallahi ba su iyaka ba. Yan jaridan ko na ba su program, wani yayi gida wai kaza, yana kwamishina, in ce zo kai kaza, in ba ban san iyaka ba. Ga dai na jin tsaye nan. Zan zo duk Lahadi, duk Lahadi zan zo in hira, in zo da ɗan abin da ke da shi a hira, wasu mashin, wasu kaza. To yanzu ba a wannan. To kaga akwai matsala. Mu kuma shi muka saba yi, mu taimaki jama'a.
Ina masu ce kuna ta zare kanku ne daga jam'iyyar PDP saboda Atiku ya fice daga jam'iyyar?
Eh, to yana iya kasancewa haka ne. Kaga Atiku shi ba abin zai yi ba takara ba. An zo an ce ba za a ba da takara ma arewa gaba ɗaya ba. Ba za a ba da arewa mai arewa wannan takaran ba. To yanzu ka gaya min tsakaninka da Allah, a arewa wane ne ke da ƙarfin da zai takara arewa? Ba ma a PDP ba, a kowace jam'iyya. Harkan na kuɗi ne. Na kuɗi ne. Za ka ce mutane su je wani gari su je malaman zaɓe, za ka ba su hanshi a ƙasa za su? Ko a Turai haka ake. Hillary Clinton ta kashe wajen over $700 million kuma bata ci ba.
Million dollars.
700 million, kai Google ka gani.
Wai.
Harkan nan is capital intensive.
Zuba jari ne dai kawai.
Zuba jari ne. Ka gani? To yanzu an ce shi ba zai ba, to sai ya tsaya, sai ya fita. Kuma ta kasance gaba da misa baya shi yaki. Tunda kaga har yanzu bai shiga APC ba, ADC ba.
ADC ba.
Duk manyan ma ba shiga, hatta Obin ma bai shiga ADC ba, wane ne wane ne ba su ga ADC ba. To kai malam kanina, ni sai in riga malam masallaci.
Kana neman lada da yawa.
A ina.
Ina masu cewa ai can ga su ga dawo zomo ya ji kiɗan farauta, tafiya Atiku ba abin da zai rage PDP.
Dala ƙyale su. Yanzu ai sun ga yanzu irin sayan hwai in 2000 and the last election 2019, aka bar abin nan open. Ni lokacin ina APC ne. Aka ce an zoning wannan abin zuwa kudu, amma kowa na yi takara. Da Atiku ya takara ya ci. Aka zo general election suka je kware mai baya kamar da kware shi baya a 2023. Kuma ba wanda zai hito da wannan kuɗin da yake ba mutane don a je a facilitating. Bai yiwuwa yanzu in ce kai ɗan Lere, in ce je ka Lere ka asuwan zaɓe, to a ƙasa za ka?
A sai da kuɗi.
Sai da kuɗi. Kuma ba gwamnati ba ne, ko gwamnati sai ta ba da kuɗi, dole in ciro kuɗi in baka. Ka ji kenan.
Mutane da suke ganin cewa to kuɗaɗen da kuke ba da aka zaɓe ku shi yasa ba sa samun abin da suke so, ba su yi laifi ba kenan.
A'a, ba haka bane.
To.
Ai duk wanda ke da kishin jama'a ya kuma san cewa falalas alal ladzina ursil ilaihim wal alal mursalina, babu wani annabin da zai shiga aljanna sai an mai hisabi. To balle kai banza wohi. To duk wanda ya san wannan, algat malam, dole ya samu kami tunanin cewa Allah fa zai tambaye ni. To tun Allah zai tambaye ni, tun yanzu bari neman kai aljanna. Duk mai rai ke neman aljanna, ba matacce ba. Domin in ka samu mulki, Allah baka sauƙin shiga aljanna. Ya rage naka, ko kai in ma shakiran ko kai in ma kafura. Ya rage naka.
A ƙarshe, me zaka cewa 'yan Najeriya dangane da wannan dai tangal-tangal ɗin da ake ganin ya za a samar da jam'iyyar da za ta iya karawa da
To ai ni ba so wannan manya ne ke da wannan, mu yan bi ne, mu muna saho na biyu. To ai sai ka samu platform ne sannan zaka kawo mutanenka. In baka samu madogara, yanzu duk ƙwarewan ka aiki rediyo, in ba baka aiki rediyo mai ina ƙwarewa?
Yana jikinka.
Aikin banza, samu ko ya iyawa.
Ƙwarai ko, hawa dokin ɗan maciji.
To ka gani, so ka idan shugaba su gani suka haɗa kansu don kai an wahala, arewa ta wahala, algatu malam.
Arewa.
Haba malam, kai Najeriya ma kai ana wahala malam. To amma abin da mutane suke ba su ganewa, Allah baya mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijin bai kasance mai mantuwa ba. Wani lokaci Allah kama mutane istijra'i, kiwon kazan kuku, sai rana guda maka kaf. Wani kuma sai ta iskanci, sai ran tashin kiyama ce to gashi.
Ga abin da
So ba garanti bane duk mutum na iskanci na shugabanci ka ce wai zai faɗi zaɓe. A'a, ba nan bane. Inda haka ne, Fir'auna da bai shekara shekaru yana iskanci ba. In ji malamai sun ce Fir'auna sai da shekara 400 yana kashe mazaje.
Yana zuba tsiya.
Wa ya yana zuwa, amma haka na Allah ya ƙyale shi. Ran karan ta kwana so kare fa ta ƙare. So haka duk wannan wahala da ake a yanzu, algata malam, in fa Allah ya ce Tinubu zai dawo, malam, ba kai sabawo, domin Allah shine fa'alul maridin. Kar ka ɗauki sahun Allah ka sai balle yanzu kaga wannan by election da aka yi, ka san in by election a Kaduna ina sakataren Wallahi ina cikin wanda aka kama aka kulle.
Ƙwarai an yi. A'a, wannan da aka yi na
Wannan na kwanan da aka yi, a cikin aka kama duk mun je mu cewa he mun sai mun PDP ta ci zaɓe. Ina cikin aka kama, daga ba aka fidda mu, aka ba 'yar takaran da ita da wanda aka samu kuɗaɗen shi aka kulla mu kuɗin nan kuma na logistics ne.
Na irin wannan dai abin da Zirga,
Na irin wannan abun ne. Amma da ya za mu yi? To wannan fa tsara haka yake malam, ka yadda Allah ke yi, ba hikima ba, kai dai ka tashi ka nema.
Kawai.
Ka tashi ka nema kawai.
Allah ya samu dace.
Wai za a kamta aka ce to kamar da al'amura aka ce matsala, in dai ka yanke hukunci cewa za ka shiga yaƙi, to ka bar mu harkan fa wajen Allah.
Allah, haka ne.
Domin Allah wa man nasr lam inda Allah ne.
Haka ne.
Ba gar in dai har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je yaƙi a samu matsala a zaƙin Uhud. To kai waye ne zaka je aka ce zaka samu cin yaƙi kullum? A'a, abin na ganin Allah ne, amma dai kar ka tashi ka tashi ka nema.
Kar ka miƙe ƙafa ka
Wallazina jahadu fina lanahdin asbulana. In ka dage ka dage, Allah zai maka mafita. Amma ho ba garanti ka ce zaka samu mafitan, amma dai ka yaƙini Allah zai iya bani.
Abin da To.
In bai baka ba, dama yana nan a rubuce tun kafin duniya ce ba za ka samu ba.
Shikenan.
Shikenan, zo ka tashi kai azumi, kai zakka, kai sallah, kai ta addu'a, Allah sa in Allah ka anshi addu'a na in ji aljanna.
Haka.
Ba fa garanti cewa an kai sallah yanzu Allah ya anshi sallar ka fa.
A ba
Amma kuma kanka ce ba za ka yi ba.
Tun baka
Ka zama dan yawa yawa, kaga dan mu'tazilite.
Allah sauke.
Yawa.
Assalamu alaikum. Suna na Rayyan Zale da nake.
Na gode ƙwarai da gaske.